بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 29 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma ya zo daidai da 13 ga watan bakwai shekarar miladiya ta 2018, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda muke cikin tafsirin aya ta 197 ko? Kafin mu shiga tafsiri akwai a sanarwa da mun yi ta wancan satin, za mu sake yin ta a wannan ma a wannan karan. Sheikh Ja'far Islamic Documentation Center, wadda ta muke aikin fito da karatuttuka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, a karatuttukansa a rubuce. To kamar yadda aka sani, yana daga cikin littattafan da ya karantar akwai Umdatul Ahkam, duk da cewa bai gama karatunta duka ba, ya kai cikin Kitabul Hajj ne, yana cikin Kitabul Hajj. To iya wannan abin da ya karantar din, a wannan senta ta tattara shi, dan uwa Dr. Ya'u Datti ya yi aikin tattara mana shi, sannan kuma dan uwa Farfesa Ahmad Murtala na Jami'ar Bayero shi kuma ya aikin bita da nazari, an buga shi, yana nan ya fito ga waɗanda suke so su mallaka. Sannan kuma tarjama Alkur'ani mai girma da sharhin ma'anoninsa, wanda shi ma wannan santa ta Sheikh Ja'far Islamic Documentation suke yi. Kamar yadda aka sani, daman tafsiri an buga mujalladi na farko da na biyu, wato zuwa izu 20, zuwa ƙarshen Suratu Tauba. To wannan yanzu juzi'i na uku ya fito, shine volume 3, wanda ya ƙunshi shi ma izu 10 zuwa ƙarshen abin nan, ƙarshen Suratul Kahfi. Sauraka shi ma ya fito ga waɗanda suke so su mallaki wannan aiki, za su iya samun shi a gurin masu sayar da littattafai. Sannan abu na biyu, akwai ɗan uwa Dr. Adamu Turaki, wanda duk sati muna tare da shi a wannan majalisi, Kuma muna tare da shi a sauran majalisai da muke yi na karatu da sauran majalisai na malamai na sunna a nan da Alfurqan da guraren da duk ake karatu, yana halartar wannan guraren karatu. Allah yi wa mahaifiyarsa rasuwa jiya Alhamis, don haka ‘yan uwa su sa ta addu'a da sauran musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya jikanta, ya yi mata rahama, ya yafe mata, ya haskaka mata makwancinta, ya sanya aljanna ce makomarta, abinda kuma ta bari Ubangiji subhanahu wata'ala ya alkinta mata su. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya wancan satin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Speaker a dama da ita idan ya gama jan bakin.
Allah subhanahu wata'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, lokacin hajji watanni ne sanannu. Faman farada fihin alhajja, to duk wanda ya ƙulla niyyar hajji a cikinsu, fala rafatha, babu saduwa da mata, wala fusuqa, babu fasikanci, wala jidala fil hajji, babu jayayya a lokacin aikin hajji. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, kuma duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah na sane da shi. Wa tazawwadu, kuma ku yi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa, lalle mafi alkhairin guziri shine taqwa. Wattaquni ya ulil albab, ku kiyaye dokokina ya ku masu hankula. Mun tsaya akan gabar fadar Allah subhanahu wata'ala, faman farada fihinna alhajja, to duk wanda ya kulla wato niyyar hajji a cikinsu, a cikin waɗannan watanni sanannu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata, da muka ce su ne watan Shawwal, wato wannan watan da muke ciki, sai kuma wata mai kamawa watan Zulqa'ida, sai mai bi masa watan Zulhijja. Waɗannan watanni uku su ne watannin hajji, su ne ake kira ashhurul hajji. To a cikinsu ne mutum yake ɗaukan niyyar aikin hajji. Idan da mutum zai ɗauki niyyar aikin hajji a cikin watan Shawwal, wato a ce a gabanin faɗuwar ranar 29 ko 30 idan ya cika 30, kamar gabanin faɗuwar ranar yau, ko kuma idan da zai kaddara watan zai cika 30, da mutum zai kulla aikin hajji a cikin wannan ranar, to aikin hajjinsa bai kullu ba, saboda bai kulla shi a cikin watannin aikin hajji ba. To da zai kulla aikin hajjinsa saura awa ɗaya watan Shawwal ya ƙare, abin nan watan, afwan, na maganar watan Shawwal, ina so in ce cikin Ramadan, watan Ramadan, da a ce zai kulla aikin hajjinsa a cikin kwanan, wato yinin ƙarshe na watan Ramadan kafin shigowar Shawwal, ko da da awa ɗaya ne, to aikin hajjinsa bai kullu ba, saboda Ramadan baya cikin ashhurul hajj. Saboda dole sai Shawwal ya kama sannan ne mutum yake da damar ya kulla niyyar aikin hajji. Wani zai iya cewa to ya za a yi mutum tun yanzu ya kulla niyyar aikin hajji? Ba sai an je Maka ake kulla niyyar hajji ba? Mutum yana gida kawai ya kulla niyyar aikin hajji. Abinda ake nufi da kulla niyyar aikin hajji, kakka ɗauka kai kaɗai ne kake yin aikin hajji. Wataƙila wani yana nan cikin Makka ɗin yake, yana niyyar aikin hajji, sai ya ce ya yi niyya tun cikin Ramadan ya sa ihraminsa, saboda haka ya je ya yi umara, ya ce kuma tamattu'i zai yi, saboda haka zai jira a lokacin abin nan ya yi. To idan har aikin hajji ya kulla a cikin wannan watan na Ramadan, to aikin hajjinsa bai kullu ba, saboda bai kulla shi a cikin watannin da Allah ya ce su ne watannin hajji ba. Umara a kowane lokaci mutum na iya kullata, na iya zuwa ya yi ta, amma shi aikin hajji dole ne sai a cikin waɗannan watanni guda huɗu, waɗanda za mu ga ba duka Kwanakinsu ba ne ma aiki zai yi aikin hajjin a ciki. Ana fara ayyukan hajjin gadan-gadan a cikin 8 ga watan Zulhijja ne, yawmut tarwiya. Sannan kuma ayyukan hajjin suna karewa ranar 13 ga wata na Zulhijja, wato ayyamut tashrik. Sannan ayyuka har jifa duk lokacin suka ake gamawa. To amma duk da haka iya waɗannan kwanakin daga kwana ta 8 zuwa kwana na 13, in ka lissafa kwana nawa ne duka-duka? 8, 9, 10, 11, 12, 13, kwana 6 ne. A cikin kwana 6 duka ake abin nan ɗin. Amma Allah ya ce ashhurun ma'lumat, ya sa cikin watanni, ce a cikin watanni ka je ka yi aikin hajji. Kuma kula cewa kwanakin da suke gabanin aikin hajjin sun fi kwanakin da suke ragewa bayan an gama aikin hajji. Za ka ga cewa tun daga Shawwal yana ake fara, kaga kwana 30, sannan ga kwana 7 a cikin Zulhijja, abin ga afwan, ga Zulqaida, ga Zulqaida shi ma wata ne guda, ka haɗa kwana 60, sannan kuma ga kwana 7 a cikin Zulhijja, kaga kwana wajen 70 da wani abu. Duk waɗannan kafin a fara aikin hajjin aka sa maka su cewa duk suna cikin kwanakinka. Saboda me? Saboda shi aikin hajji kafin a fara sai yana buƙatar shirye-shirye, ba kamar idan an gama ba. Saboda haka wancan lokacin da suke tafiya mai nisa, wasu za su ɗauki kwanaki, wasu watanni kafin ma su je aikin hajji, kafin ma su je Makka. Haka suna buƙatar lokaci isasshe daga fitowa daga gidajensu zuwa lokacin da za su isa Makka. Saboda haka sai ya zama na lokutan da ake da su gabanin a fara aikin gadan-gadan ɗin sun fi yawa akan lokutan da ake da su bayan an gama aikin hajji. Saboda in an gama aikin hajji kuma ba abin da ya rage sai kulle-kullen kaya, kowa ya koma ƙasarsa, sai dai wanda zai makale ya ƙi fitowa. Amma dai duk wanda ya zo aikin hajji kuma aikin hajjin ya kawo shi, to da zarar aka gama aikin hajji kawai so ma yake yi a maido shi ƙasarsu. Saboda in ma aka ɗan samu jinkiri har rigima ake yi, saboda yana so ya dawo, ya jima har ya fara gajiya, ya fara alhinin iyalinsa ko kuma a ƙasarsa. Saboda haka sai ya zamana a wancan ɗan abin da ya rage ba yawa. To shi kuma abin da ya sa aka bar lokutan hatta bayan an gama aikin hajjin, ana gama ayyukan hajji muhimman ana gama su ne yawman nahar. Yawman nahar za a gama, mutum zai samu tahallul cikakke, zai samu tahallul cikakke, ya fita daga aikin hajji. Sauran abubuwan da za su rage duk sunnoni ne wanda za su kammala masa aikin hajjin. Amma aikin hajjinsa zai gama daga ranar 10 ga wata. To sauran kwanakin duka an bar masa su saboda idan an samu jinkiri, musamman ga wanda zai yi tawafu, musamman ga na tawaful ifada ko tawaful ziyara, to an bambar maka dama cewa akwai sauran kwanaki har zuwa ƙarshen Zulhijja a bisa ƙauli wanda yake rajihi. Za ka iya yin tawaful ifada, baka samu kayi a ranar 10 ga wata ba, ka iya zuwa ranar 11. Baka samu ba a ranar 11, ka iya bari sai ka yi abin nan fita daga Mina, ta'ajjul, tun an fita daga Mina a 12 ga wata ka je ka yi ɗawafinka. In baka samu ba ko ka yi ta'akhur, ka ɗan jinkirta har sai da ka cinye kwanakin ayyamu tashrik a cikin Mina, to kaga sai ka je ranar 13 ka yi. In duka ma hakan bata samu ba, wani uzuri ya hana ka, ko rashin lafiya ko kuma macen da al'adarta ta zo mata, to kaga cikin wata ɗaya kana da wajen kwana 17 wanda suka rage, mutum na iya yin tawaful ifada a cikinsu. Sauraka wanda ya samu uzuri yana da tazarar kwanaki. Idan mace ce take al'ada ta har ta samu ta yi tsarki kafin waɗannan kwanaki su ƙare. To wannan shine hikimar barin kwanaki. Amma bai yiwuwa ka ƙulla aikin hajji kuma bayan an abin nan asuba ta yi ranar 10 ga wata. Da zarar asuba ta yi ranar 10 ga wata, alfijir yake to ba maganar kuma ka ƙulla aikin hajji. Kana iya ƙulla aikin hajji ranar da ake Arfa ma, tun ya hau jirgi ranar da ake Arfa, saboda gata ba so je bata, in za ka kira abin bata lokaci, ba so je ya daɗe. Saboda haka ranar 9 ga wata sanda ake Arfa zai iya zuwa ya hau jirgi ya je ya yi umararsa, ya je ya wuce koda da yamma ya isa filin Arfa, Ya je a yi tsawon Arfa da shi, kashe gari ya dawo, ya zo ya ayyukan duk da ake a ranar 10 ga wata, ya samu kwana 2 ya zauna a Mina, sai ya dawo gida. Kaga duka dududu a cikin kwana 3 ya je ya aikin hajjinsa ya dawo. To akwai masu yin haka, 'yan gata sosai, amma 'yan gatan duniya, ba wai 'yan gatan lahira ba. Saboda wanda zai je din ya daɗe, ibada ce zai yi ta yi, saboda haka ai ba zai zama daidai da wanda ya je fisha ya je juyo ba. Allah ya ce faman farada fihinna alhajja, to duk wanda ya kulla aikin hajji a cikin su, wato ya wajabta wa kansa yayin da yayi niyya yana shiga, wato yana yin niyyar aikin hajji, to ya zama farilla a kansa. Da zarar mutum yayi niyyar aikin hajji, ko da na nafila ne, da zarar yayi niyya to ya zama masa farilla. Shi yasa aka yi amfani da kalmar farada, ai faradahu ala nafsihi, aujabahu ala nafsihi, ya wajabta wa kansa ta hanyar shiga. Da zarar ya shiga to dole ya ci gaba, ba ya da ikon ya ce ya dawo ya fasa. Shi yasa Allah ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umara. Dan Allah aka ce ku cika, wato kun fara to ku kai shi har ƙarshe ya cika. Kamar yadda Allah ce thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil bait al atiq. Kaga sai Allah ya kirawo aikin hajji bakanci, sannan su gama su fitar da dattin da ke jikinsu ta hanyar yin aski da aski da aski da cire makaifarsu bayan sun sauke ihramin su kenan. Sannan wal yufu nuzurahum, su cika wato bakancensu da suka yi. Aikin hajji yayin da ka shiga kamar kayi alkawari ne, don haka ka cika wannan alkawari. Allah ya kira aikin hajji an-nazr, da nuna maka cewa wajibi ne, zarar ka shige shi to shikenan dole ka yi wannan. Sai ce faman farada fihinna alhajja, wanda duk ya kulla aikin hajji a cikin su, a cikin waɗannan watanni. Kulla aikin hajji shine niyyar aikin hajjin kanta, mutum yayi niyyar aikin hajji. Niyyar aikin hajji kamar kowace niyya ce, a zuciya take. Niyya ba a furta ta, a zuciya take. Akwai talbiya da take kasancewa tare da wannan niyyar. Idan mutum zai yi aikin hajji bayan ya yi niyya a zuciyarsa, zai ce labbaik Allahumma hajjatan ko umratan, idan hajji zai yi ko idan umara zai yi ta tamattu'i. To kaga wannan abin da zai faɗa shi ake kira talbiya. Talbiya ba ita ce niyya ba, sunanta talbiya. Ita kuma niyya a zuciya take. To shin mutum na iya yin aikin, na iya niyyar aikin hajji ba tare da yayi talbiya ba? Ko dole ne sai da talbiya? Wasu daga cikin malamai suna cewa aikin hajji na kulluwa ko da bai yi talbiya a farko ba, ko da bai ce labbaik Allahumma hajjan ba ko hajjatan, ko da bai faɗi haka ba, amma a zuciyarsa ya ƙudura aniyar cewa zai yi aikin hajji kuma ya sa ihraminsa ya fita. Wannan shine kaulin da yawa daga cikin magabata, daga ciki kamar Abdullahi dan Abbas, kamar Ata ibn Abi Rabah da Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai. An ruwaito daga wasu daga cikin magabata suna cewa farillar da take kansa, wato ƙulla aikin hajji, shine talbiyar, ya ce labbaik Allahumma hajjatan ko labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjatan wa umra idan kirani zai yi. Wannan kauli ne shi ma daga cikin maganganun wasu daga almajiran Abdullahi dan Abbas, kamar Tawus ibn Kaisan da kuma Alqasim ibn Muhammad, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai na Madina. Amma magana ingantacciya, ita talbiya sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi talbiya a cikin aikin hajji, tun lokacin da mutum zai fara ihraminsa har a gama aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajju al'ajju wathajju, alhajju al'ajju wathajju. Al'ajju shine wannan kururuwa din da ake yi da talbiya. Annabi ya ce hajji shine wannan kururuwa din na labbaik Allahumma labbaik. Wathajju, thajju shine zubar da jini wajen yanka dabbobi. Ce to waɗannan ƙashin bayan aikin hajji kenan. Sauraka ita talbiya sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi bisa ƙauli wanda yake rajihi, ƙauli mai mafi rinjaye, ba farilla ba ne, ba dole ba ne.
Amma mutum ya yi shi yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma alama ce da take nuna cewa yana cikin aikin hajjin, amma ba ita ce ƙulla aikin hajji ba. Dan mutum kawai ya ce labbaika labbaika Allahumma hajjatan, ko labbaika Allahumma umratan, ko labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, faɗar wannan kaɗai ba zai sa ya zama ya shiga aikin hajji ba. Saboda haka ba zai shige shi da talbiya kaɗai ba, kuma zai iya shigarsa da niyya ko da ba talbiya. Wato idan yayi niyya ko bai yi talbiya ba, to ya shiga cikin aikin hajji. Amma idan yayi niyya, in yayi talbiya bai yi niyya ba, to bai shiga aikin hajji ba. Domin an samu wasu daga cikin magabata sukan yi talbiya alhalin ba ihrami ne tare da su ba, kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, yakan shiga cikin alhazai wani lokaci a ji shi yana ta labbaik Allahumma labbaik da kayansa na gida, shi ba a hajji ya fito ba. Kaga ba a cewa daga ya ce labbaik Allahumma labbaik a ce to fa hajji ta hau kanka fa, a'a. Saboda talbiya ana iya samun ta ba tare da an shiga aikin hajji ba, amma aikin hajji baya shiga sai da niyya, sai an yi niyya. Wasu daga cikin malamai ne suke sharɗanta cewa niyyar aikin hajji ba za ta yiwu ba sai an haɗa da talbiya, kamar Imam Malik, kamar Abu Hanifa, suna cewa sai an haɗa da wani abu daga cikin aqwalul hajji, ko wani daga cikin wani abu daga wani aiki daga cikin ayyukan hajji. Wato mutum ba zai zama ya shiga aikin hajji ba dole sai ya yi talbiya, ko kuma a gan shi ya koro hadayarsa, a gan shi da hadayarsa ya mata alama da ke nuna cewa wannan hadaya ce. To a wannan lokacin in ya kulla niyya ko bai ce komai ba, to suka ce ya shiga ciki. Amma in bai haka ba, to bai gama kulla niyyar aikin hajjinsa ba. Kada a manta ita niyya rukuni ne daga cikin rukunan hajji, kamar yadda take rukuni a cikin kowane aiki. Kowane aiki sai ya samu niyya a farkonsa sannan zai zama ya yiwu. Idan bai samu niyya ba, bai yiwu ba. To saboda haka idan ana maganar niyya aikin hajji, ana maganar rukuni ne. To wasu malamai suna ganin rukunin nan ba zai samu ba sai an hada da talbiyar. Mun ce wannan ba dole ba ne, sunna ce muakkada. Amma akwai wasu daga cikin malamai kamar Imam Malik, kamar Abu Hanifa, su suna ganin dole sai an hada ko dai da wata magana da take da alaka da aikin hajji, ko kuma an hada da wani aiki wanda na hajji ne kamar koro hadaya, to sannan ne niyyar za ta kullu. Amma Imam Shafi'i yana ganin za ka iya shiga aikin hajji da niyya ko da babu wata magana da ta shafi aikin hajjin ko kuma wani aiki da ya shafi aikin hajjin. Kuma wannan kauli nashi shine yafi ƙarfi, domin niyya ba sharaɗi ba ne a cikin dukkan ayyukan da aka sa ka na ibada, ba sharaɗi ba ne sai ta haɗu da wani ɓangare sannan take ƙulluwa. Ba a sa wannan ba, babu wani aiki da aka samu wannan. Sai dai an san cewa sunna ga mutumin da zai aikin hajji, to ana son yayi talbiya, yayi wanka, yayi talbiya, kuma ya hau abin hawansa, lokacin da ya daidaita akan abin hawansa, a nan ake so ya niyya. Duk wannan sunna ce, amma ba wai su ne suke nuna wajabcin wato abin ya kasance niyyarsa ba za ta kasance ba sai da su. Allah ce faman farada fihinna alhajja, wanda duk ya kulla niyyar aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Babu rafath. Ar-rafath shine aljima' wa muqaddimatu, kusantar mace ko abin da yake alaka da sha'awar mace, wannan shi ake kira ar-rafath. Allah ya ce to babu wannan ga wanda ya kulla aikin, wato ya kulla niyyar aikin hajji, wato ya shiga aikin hajji. Babu fusuq shine ayyuka na haramun, babu aikata haramun. Sannan wala jidala, babu jidali, babu jayayya. Anan annafiyu, nafiyul jins, za mu ga a ka'idar larabci kamar ka kore abin ne, kamar ka ce la ahada fid dar, kamar kana cewa ba kowa. Anan cewa ake babu waɗannan abubuwan, amma korewa anan tana nufin hani ne, kada ku yi waɗannan abubuwan shi ake nufi, ba wai ana nufin babu su ba, ana nufin kada ku yi su. Sawaka annafiyu ne bi ma'ana annahi, dan a nuna maka cewa an hana wannan abu hani mai ƙarfin gaske in kana aikin hajji. Shi yasa sai aka kashi da wannan siga ta nafi, A ce babu shi ma kwata-kwata, kada ma ka yi tunanin zai zo a cikin aikin hajji. Wannan mubalaga ce wajen nahi. Akwai ƙira'a guda biyu. Akwai ƙira'ar jumhur ta ce da suke cewa fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Da rafasa da fusuqa dukkaninsu ai musu nasaba, wato wasali sama a ƙarshen su. Rafasa da fusuqa duk zama mabni ne ala nasb, domin zama ladin nafiya ce lil jins. So wannan ƙira'a ce ta jumhur, ita ce ƙira'a mashhuriya, mafi yawan makaranta alqur'ani suka karanta. Amma cikin mafi makaranta alqur'ani akwai Ibnu Kathir da Abu Amr. So sun karanta abin nan kalmomi biyu na farko da rufa'a, fala rafathun wala fusuqun wala jidala fil hajj. Haka suka karanta shi, rafathun, fusuqun. La sai ta zama, maimakon ta zama annafiyati lil jins, sai ta koma la wacce take da kama da laisa, wato la wacce take ukhtu laisa, wacce laysat nafiyatan lil jinsi nassan kamar yadda la take, amma tana ɗaukan ma'anar. Shi kuma wala jidala sai suka karanta la ɗin a nan a matsayin la ce nafiya lil jins nassan, dan ya zama kamar ataful jumla ne ala jumla. To malamai sun yi magana akan waɗannan ƙira'o'i biyu don suna da alaƙa da tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu. Inda aka ce fala rafasa, dukkaninsu ma'anarsu guda ɗaya ne, hani ake nufi. Dukkaninsu nafi ne, hani ake nufi. Idan aka ce fala rafathun wala fusuqun, ba daidai yake da wala rafasa wala fusuqa ba. Wala rafasa wala fusuqa yafi zama nassi wajen korewa, kore jinsi, sama da wala rafathun wala fusuqun wala jidala fil hajj. Sannan aka karanta su wala rafathun wala fusuqun wala jidala fil hajj, kamar an bambance tsakanin aljidal da kuma arrafas da alfusuq a cikin waɗannan abubuwa uku da aka hana, kamar yadda bayanin su zai zo nan gaba cikin maganganun malamai. Arrafasu shine allahu min alkalam wal fuhsh minhu, mutum yayi yasasshiyar magana ko maganar batsa, ana kiran shi arrafas. Amma a nan kinaya ce, ana nufin kusantar mata, kusantar mace, kamar yadda Allah ce uhilla lakum laylatas siyami arrafathu ila nisaikum, an halatta muku kusantar matanku lokacin azumi. Aka yi amfani da kalmar arrafath. To wannan shine ma'anarta. Anan Allah subhanahu wataala ya haramta mahajjaci da yake tare da matarsa bayan ya ɗaura ihrami ya kusanci matarsa ko yayi wani abin da yake nuna sha'awar matarsa. Allah ya hana wannan, wanda wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai magabata suka fassara arrafath. Sun fassara shi da aljima, sun fassara shi da muqaddimatuhu, da jima'in da kuma wasu maganganu wanda suke da dangantaka da wannan. Malamai magabata sun fassara arrafath da wannan, kamar Ibnu Abbas, kamar Tawus, kamar Ata Ibnu Abi Rabah da sauran malamai magabata. Wanda ya kusanci matarsa yana da ihrami, to aikin hajjinsa ya ɓaci, aikinsa hajjinsa ya ɓaci. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta bayyana wannan ƙarara. Saboda haka mutumin da ya shiga ihrami to ba zai kusanci matarsa ba har sai lokacin da ya gama fita daga cikin ihraminsa gaba ɗaya, sai ya gama abin nan al-ihlal na gaba ɗaya, ba na farko ba, at-tahallul wanda yake na ƙarshe. Tahallul na ƙarshe shine yayi abin nan, yayi jifa, yayi yanka, yayi aski, yayi tawaful ifada, yayi tawafi na hajji. To in yayi waɗannan abubuwa guda huɗu, to shikenan ya gama fita daga aikin hajjinsa gaba ɗaya. Saboda haka abin da da aka hana shi kafin wannan tahallul ɗin, to yanzu an halatta masa yayi. Idan mutum ya kusanci matarsa a daidai lokacin kafin yayi wannan, to hajjinsa ta lalace, sawa'un da gangan yayi ko mantawa yayi. Da gangan yayi ko mantawa yayi. Imam Malik yana cewa zai sake aikin hajjinsa idan kafin a yi arfa ne, kafin a yi hawan arfa ne, to abin da sauƙi zai zo masa, duk da cewa ya saba wa Allah, to amma zai iya riskar aikin hajjinsa, domin zai iya kulla wato wata niyyar ya sake shiga aikin hajji sabo fil. Amma in bayan an yi tsayuwa arfa ne ranar sallah misali, bai yi tsawaful ifada ba, bai yi tsawafin hajji ba, To kaga babu maganar kuma ya dawo ya kuma ƙulla aikin hajjinsa don lokacin Arfa ya riga ya wuce. Saboda haka ba ya da zaɓi illa inda shi Imam Malik yake gani da wasu daga cikin malamai cewa wannan aikin hajjin nasa sai ya ci gaba, an ƙare shi da shi a haka, amma a lalace take, ba aikin hajji yake ba. Kuma sannan wajibi ne wata shekara ya zo ya biya wannan aikin hajjin don ta zama bashi a kansa. Duk da cewa Ibnu Hazm yana ganin me zai sa a ce sai ya ci gaba da ita, akwai inda Allah ya ce abu ya ɓaci kuma a ce ka ci gaba da ɓataccen abu. Saboda haka shi yana gaba dalilin da zai sa a tilasta masa sai ya ci gaba da wannan aikin hajjin, tunda Allah bai ce ya ci gaba da ita ba. Saboda haka ta ɓaci kawai shikenan sai ya janye, kamar an ɗaga wa ɗan bol red card, saboda haka sai ya fita, ba maganar a ci gaba da shi amma kai ya taɓa bol, dole ya fita a daina ganinsa. A ita mana, a ita da ita ma ba hajjin take ba. Akwai wata magana ta Imam Shafi'i da agon Malik ba bambanci ko mantawaye ko cikin mantuwa, duk da cewa mantuwa irin wannan yanayi, to a kaddara ma ya ce shi wallahi manta yi, to a gun Imam Malik ko ya manta dole aikinsa ya lalace. Amma Imam Shafi'i da Dawudu Zahiri, Imam Shafi'i ɗaya daga cikin akwal ɗinsa yana da kauli guda biyu, da Dawudu Zahiri suna cewa idan mantawa ya yi hajjinsa ba ta lalace ba, amma zai hadaya, zai yanka. Shi ma jan mata da wasanni, mutum yana tare da matarsa ya jika janta da wasanni irin wannan, shi ma an haramta, duk da ya shiga cikin rafath, saboda zari'a ce, wata hanya ce da za ta kai shi ga yin abin da aka hana. Saboda haka abin da ake so a wannan lokaci, zuciya ta zan ta koma ga Allah kawai, babu wani abu na sha'awa ko wani abu na tunanin duniya a cikinta. Ya zama na kawai tunanin Allah ake da ambatansa da halarto da girmansa kawai, shi ake so zuciyar mutum ta kasance. To amma rera wasu waƙoƙi, kun san Laraba suna da waƙoƙi da ake kira waƙoƙin gazal, waƙoƙi da suke ƙunshe da yabon mata, to wanda a ciki akwai wasu kalmomi waɗanda suna da dangantaka da rafas. To rera su shi ma zai shiga cikin abin da aka hana. Abdullahi dan Abbas yana ganin a'a, ba zai shiga ciki ba. Arrafas shine abin da za ka yi gaban matan, shine rafas, shine batsar da magana batsa ka yi ta a gaban mace shine batsan, shine arrafas. Amma in ba a gaban su ba ne, to yana ganin shi ba rafas ba ne, domin ana cikin aikin hajji ya sa ihrami, sai aka ji shi yana karanta wasu baitoci wanda sun ƙunshi gazal, sun ƙunshi rafas. Sai shi wanda suke tare da shi Hussein ibn Qais sai ke cewa atarfuth wa anta muhrim, kana da ihrami jikinka kuma kana wannan maganganu haka na batsa? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce innar rafatha ma qila inda nisa, ai batsa in an yi a gaban mata shine batsa. Saboda haka wannan kuma ba a gaban su ba ne, ni da kai ne, saboda haka ban yi ba. Saboda haka a wata ruwaya yake cewa abin Abul Aliya yake cewa la yakunu rafathun illa ma wajahta bihi nisa, baya zama batsa sai idan a gaban mata ka yi shi, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito. Saboda haka su suna ganin cewa idan mutum shi kadai ne kawai yake yan waƙe-waƙensa, to ko da irin waɗannan maganganu sun biyo ta cikin waƙarsa, ba a cewa yayi abin da Allah ya hana. Allah ce wala fusuqa, al-fusuq shine kullu muharramin min al-aqwal wal a'mal, duk wata magana da aka haramta da duk wani aiki da aka haramta, wannan shi ake kira al-fusuq. Al-fusuq shine al-khuruj an ta'atillah, mutum ya fita daga biyar Allah ta hanyar ya aikata abin da Allah ya haramta masa ko kuma ya bar abin da Allah ya wajabta masa. Wannan shi ake kira al-fusuq. Daga ciki akwai abubuwan da aka haramta a lokacin da yake aikin hajji, akwai abubuwan da ba haram ba ne asalinsu, amma da su shiga ihrami sai aka ce to an haramta masa su. Duk mahzuratul ihram, abubuwan da aka haramta wa mai ihrami yayi, kamar aske wani gashin jikinsa, kamar sa turare, kamar sa dinkakkun tufafi, duk waɗannan an haramta wa wanda yake abin nan, kamar abin ɗaura masa aure, duk an hana, ko neman auren, duk an hana yin sa in ya sa ihrami.
To idan mutum ya yi wannan yana cikin ihrami, to ya yi fasikanci, ya yi fusuq. Saboda me? Saboda ya fita daga da'ar Allah subhanahu wata'ala, ya bar abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wajabta masa ko ya haramta masa yin sa a wannan lokaci. Yawanci kalmar fusuq ta fi alaƙa da maganganu, saboda yawanci a nan ne ake samun aikata abin da ko faɗar abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana a faɗa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fasikanci ne, zagin musulmi fasikanci ne, yaƙarsa kuma kafirci ne. Wasu daga cikin malamai sun fassara fusuq a nan da cewa an hana yanka, ana hana yanka ne ga gumaka. Wato wannan an ruwaito wannan tafsirin daga Imam Malik rahimahullahu ta'ala, cewa wala fusuq ana nufin babu yanka dabbobi kuma ga gumaka, saboda yana ganin kamar ayoyin sun zo ne domin gyara wani abu da ake a jahiliya wanda bai dace da aikin hajji ba. Saboda haka ayoyin suka zo don su dawo da mutane kan abin da yake sunnar Annabi Ibrahim alaihi salam ta aikin hajji, a kuma tsarkake wannan aikin hajji daga abubuwan da ake na jahiliya. To saboda haka daga cikin abin da ake na jahiliya sukan yi yankansu ga gumaka. To saboda haka alfusuq a nan ya ce wannan yankan ake hanawa. Saboda haka ya takaita fusuq din akan wata sura wacce take da alaka da siyakin ayoyin, amma dai abin da yafi shine kalmar fusuq a nan ta ƙunshi dukkan wani abu da za a yi wanda ya danganci saban Allah subhanahu wataala. A Ibnu Ashur yana cewa ya kula cewa da yawa daga cikin malaman tafsiri in suka zo kan wannan ayar ba sa magana akan hukuncin wanda ya fusuk, wanda ya aikata haramun yana cikin aikin hajji, me ya hukuncinsa? Mutumin da yana aikin hajji ya yi sata, me ya hukuncinsa? Ya je aikin hajji, ai akwai su, ya je aikin hajji kuma ya yi sata, ga da ihrami ana labbaika labbaika kuma yana yankan aljihu, to ya aikin hajjinsa? Ya ce ya kula da yawa ba a maganar wannan, sai dai a yi maganar cewa ba kyau, amma me ya hukuncin wanda ya wannan? To ce kuma gashi an haɗa fusuk ɗin da arrafas, sun yarda cewa wanda ya rafas shine kinaya anil jima, ya kusanci matarsa yana aikin hajji, hajjinsa ta lalace. Allah ce wanda ya kai ayi wannan, suka ce wanda ya aikinsa ta lalace, kuma Allah ce wala fusuqa, kada kai fasikanci, sai kuma ba su ce aikinsa ya lalace ba. To ya ce to ya kula, ya ce to, ya ce kuma in aka kula kamata yi a ce shi ma wanda ya fusuq ɗin shi ma a ce aikinsa ya lalace, kamar wanda ya yi abin nan ɗin, kamar wanda ya rafas ɗin. Ya ce bai ga wani faƙihi ya yi magana akan wannan ba sai Ibn Hazm. Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla a nassin maganarsa yana cewa kullu fusuqin ta'ammadahu al-muhrimu dhakiran li ihramihi faqad batala ihramuhu wa hajjuhu wa umratuhu. Ce li qaulillahi ta'ala fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Yace dukkan wani fusuq, duk wani aikin fasikanci, wani aikin saban Allah da mai ihrami zai yi da gangan yana tune cewa cikin ihrami yake, to ihraminsa ya lalace, hajjinsa ta lalace, umarsa ta lalace. Ce saboda Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ibnu Ashur yana ganin a rarrabe tsakanin kaba'ir da ghairul kaba'ir. Shi ma yana karkata akan cewa idan mutum kabira ya aikata, ya aikata wani babban zunubi ne kamar sata da muka yi misali da ita, to a yadda cewa aikin hajjinsa ya lalace. Ya ce kuma wannan ma shi ya fi kamata a lalata masa aikin hajjinsa sama da wanda ya kusanci matarsa da ta halatta gare shi, amma da aka ce kai ya kusance ta sai ya kusance ta, halalce, sai Allah aka ce hajjinsa ta lalace. To ga wannan da abin da daman haram ne kuma yayi, ya ce to ai shi ya fi kamata ma a ce hajjinsa ta lalace. Sannan ya ce wala jidala fil hajj. Aljidal shine dukkan wata musayar magana da jayayya da mutane za su yi, ko dai mai amfani ko marar amfani. Aka samu musayan magana, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a. To wannan ana kiranta jidal, ana kiranta jayayya. Tana iya zama mai amfani ce.
Tana iya zama mara amfani ce. Ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Sai ya Nuhu ka kai ta jayayya da mu, mun faɗa ka faɗa, mun faɗa ka faɗa. Wannan jayayyarsa jayayya ce mai kyau, mai amfani ce, ba ta zama laifi ba. Lace wajadilhum billati hiya ahsan, wajadilhum billati hiya ahsan, kai jidali da su, kai jayayya da su ta hanyar da tafi kyau. Kaga wannan jidali ne, jayayya ce mai kyau. Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Kaga wannan ma jidali ne mai kyau. Jidali mara kyau kamar wannan da Allah yake magana anan, wala jidala fil hajj. A duk wani jayayya ba bisa gaskiya ba, to wannan haramun ce, musamman ma idan har za ta kai ga a fusata juna ko a shiga zage-zage ko a shiga baƙaƙen maganganu, to an ƙetare iyaka a cikin wannan jayayya, ta zama haramun. To shi yasa malamai suka ce wala jidala anan da Allah ce babu jayayya, ana nufin jayayyar da take da alaka da zage-zage da fusata juna. Shine suka ce as-sibab wal mughadaba. Da yawa daga cikin magabata, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya kawo athar ɗinsu, sun yi wannan fassara cewa ana nufin banda musayan maganganu wacce za ta kai ga zage-zage, za ta kai ga fusata juna. Wasu suka ce ana nufin jayayya a cikin aikin hajjin. Kuna aikin hajjin amma ku zauna ku yi ta tafka jayayya, wanda ya ce ai kaza wajibi ne, wannan ba wajibi ne, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, ku yi ta jayayya akan aikin hajjin. Suka ce shi ake nufi. Suka ce a'a, ana nufin jayayya game da wuraren da ya kamata a tsaya da inda bai kamata a tsaya ba, da me za a yi da me ba za a yi ba a cikin aikin hajji. An samu wannan tun a jahiliya. In aka zo aikin hajji a junansu sai ta rigima, wani abin wannan su ce Annabi Ibrahim ya haika kansu kenan, wasu ce wannan bai yi ba. Suna sassaɓawa a cikin abin da ya shafi mawaƙif, guraren tsayuwa a yi ibada a cikin aikin hajji din. To Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da su abubuwan da yake su ne na hakika na aikin hajji, wanda su ne abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi. To kaga an yanke batun kuma jayayya, jayayya ta ƙare. Shi yasa wasu suka ce ƙira'ar Abu Amr da Ibn Kathir da ya ce fala rafathun wala fusuqun wala jidala fil hajji ta fi dacewa da wannan tafsirin, domin an rarrabe tsakanin arrafath da alfusuq da aljidal. Arrafath da alfusuq sai ya zo marfu'i, fala rafathun wala fusuqun, da nuna wannan abubuwan hana ka ake yin su. Wannan kuma wala jidala ana baka labarin cewa an kawo ƙarshen jayayya. Wato abu ne sananne a tarihin Larabawa kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ta jayayya a junansu akan menene haƙiƙanin aikin hajjin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan su ce yana yin kaza, wannan su ce baya yi, wannan su ce yana baya yi, wannan su ce yana yi. To Annabi ya zo ya yi bayanin abubuwan da ya yi da abubuwan da bai yi ba, jayayya ta zo ƙarshe, sai aka ce wala jidala, babu sauran jayayya. Saboda haka shi wannan ba a cikin hani yake ba, shi wannan khabar ne, ana baka labarin abinda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanin da ya zo da shi ya kawo ƙarshen sa. Waɗancan kuma hani ne, shi yasa sai ƙira'ar sai ta bambance su. Wancan fala rafasun wala fusuqun, suka ce saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin sa yace man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq, yace raja'a ka yawma waladatu ummuhu. Bai ce bai ka jidali ba, ce man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq, amma ce wa lam yujadil, bai kawo magana jidali ba, saboda shi jidali magana ce ake yi ba, kuma shi jidali ai akwai mai kyau. Saboda akwai mai kyau wanda kuma an ittifaki akan cewa mai kyau ɗin nan ba zai shiga ba, mai kyau ba zai shiga ba. In jidali yana da alaka da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ba zai shiga cikin abin da aka hana ba. Saboda haka za a iya yi wa mutum umarni da kyakkyawan abu, a hana shi mummuna, domin wannan wani abu ne da ake so a hajji ko ba a hajji ba, abu ne da ake bukata. Saboda haka bai shiga cikin hanin ba. Wannan duk sun yarda da haka. Abin da suka ce ya shiga cikin hanin shine abin da jayayyar da za ta kawo tarnaki ko ta kawo fusata ko jayayya mara amfani, mutum a riƙa rigima wajen sumbatar Hajar al-Aswad, a riƙa kokowa ana rigima ana musayan yawu. To kaga wannan ba shi da kyau.
Jayayya ce a cikin aikin hajji wanda bata dace ba, ko a zo wajen shan Zamzam a yi ta ture-ture, ko wajen alwala, ko wajen shiga ban ɗaki, wani ya zo shiga, wani ya fusgo shi ya ce na riga ka, ka zo ka, bai san matsuwar da ta jawo masa haka ba. A shiga musanyen magana a cikin irin wannan, ko wani ya ce ka taka ni, a yi ta rigima. Tunda da ana ganin irin wannan, wasu ma inda za ka samu suna rigima wajen karɓar sabil, kaga sabil ɗin nan fa ba abin da ya kai shi ba kenan, amma kuma ka gan shi yana rigima akan karɓar sabil. To duk wannan jidali ne wanda bai dace a same shi a cikin aikin hajji ba. Idan an ce a cikin abin da ya shafi masail ma na aikin hajjin da aka yi saɓani a kansa bai kamata ku yi ta tafkar musu a kansu ba, to ina kuma ga wani abin da shi kwata-kwata ba shi ne manufarka na zuwa aikin hajji ba. To suka ce wannan wala jidal ana nufin a kore jayayya da Larabawa suke yi game da aikin hajji, wasu su farlanta wani abu su ce Annabi Ibrahim ya yi, wasu kuma su kore. Wannan shine abin da Ibnu Jarir Tabari a tafsirin sai rinjayar a tafsirin wannan ayar. Ya bambance tsakanin arrafath da alfusuq da kuma aljidal. Aljidal yake wannan khabar ne, labari ne Allah yake bayarwa cewa ya yanke wannan jayayya ta zo ƙarshe. Kuma wannan shine abin da Ibnu Atiyya shi ma a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz ya rinjayar. Hakanan Al-Qurtubi shi ma a tafsirinsa wannan tafsirin ya rinjayar. Akwai maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda ita ma tana nuna ya fi karkata zuwa ga wannan tafsirin. Ce kira'ar wanda ya ce fala rafathun wala fusuq bin raf'i, ya ce farrafathu ismun lil jima'i qawlan wa amalan wal fusuqu ismun lil ma'asi kulliha. Ya ce arrafath suna ne da ya ƙunshi kusantar mace ko sha'awar mace ta hanyar baɗa da baka ko ai aikace. Ya ce fusuq kuma suna ne wanda ya ƙunshi saɓan Allah dukansa. Ya ce wal jidalu ala hadhihi alqira'a huwa almira fi amri alhajj. Jidal a wannan qira'a shine jayayya cikin al'amarin hajji wanda aka samu Larabawa suna yi. Yace fa inna Allaha qad awdahahu wa bayyanahu, to Allah yanzu ya yi bayanin sa, ya fito da shi fili, wa qata al-mira'a fihi, ya yanke duk wata jayayya, kama kanu fil jahiliyya tamarawna fi ahkamihi, kamar yadda Larabawa suka kasance a jahiliya suna jayayya dangane da hukunce-hukuncensa. To Allah ya kawo ƙarshen, saboda ka wala jidala a wannan ƙira'ar yana nufin kawo ƙarshen musu, ba wai magana ake akan hana musu ba. Yace wal alal qira'atul ukhra, ya ce a ɗaya ƙira'ar ma fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, ce qad yufassaru bi hadha al ma'na aidan. Yace to shi ma za a iya fassara shi da wannan ma'anar, a ce nan ma ana nufin kawo ƙarshen jayayya da Larabawa suke yi. Yace wa qad fassaruha bi an la yumari al-hajj ahadan. Yace amma akwai daga cikin masu tafsiri sun fassara wala jidala da cewa ana nufin kada alhaji yayi jayayya da kowa. Yace wa tafsirul awwalu asah, amma tafsirin farko shi yafi inganci, inji Ibnu Taymiyya. Yace fa inna Allaha lam yanhal muhrima wala ghayrahu anil jidali mutlaqan. Ce don Allah bai haramta mai ihrami ko wani mai ihrami ya daina jayayya gaba ɗaya ba, babu inda Allah ya hana wannan. Bal al jidalu qad yakunu wajiban aw mustahabban. Jidali zai iya zama wajibi ma, wato jayayya tana iya zama wajibi ko ta zama mustahabbi. Ce kamar yadda Allah ya ce wajadilhum billati hi ahsan, ka jayayya da su ta hanyar da ta dace. Wa qad yakunu al-jidalu muharraman fil hajj wa ghayrihi, kuma jidali na iya zama haramun ne a hajji ko ba a hajji ba. Kal jidali bi ghairi ilmin, kamar wanda suke jayayya ba da ilimi ba, yujadiluna fi ayati llahi bi ghairi ilm, suna jayayya cikin ayoyin Allah ba da ilimi ba. Wannan ba wai sai a hajji ba, ko a wani lokaci ba mutum ya riƙa jayayya ba ilimi, wannan haramun ne. Yace wa kal jidali fil haqqi ba'da ma tabayyan, fa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al maut. Yace kamar wannan jayayyar cikin gaskiya akan gaskiya bayan ta bayyana, ya ce ita ma haramun ce. Yace saboda haka wannan jidali ba shi aka hana. Saboda haka shi ma ya fi karkata wajen fassara wala jidala da cewa ana kore abin da jahiliya suka kasance suna yi ne kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan. Amma malamai sun ittifaki akan cewa mudarasatul ilm wal munazaratu fi al hajj laysat min al jidal.
A zauna a tattauna, tattauna ta ilimi. Kun je hajji, kuna ɗaliban ilimi, ku zauna kuna tattauna wasu mas'aloli, ko ka haɗu da wani karkatacce ya je hajji, ka yi ƙoƙarin da shi kan hanya. To tabbas ka faɗa zai ja da kai. To wannan ja da kai, ka mayar masa, ya ja ka mayar masa, ba kyau, baya ciki, yana da kyau. Wannan yana da cikin wajadilhum billati hi ahsan. Saboda haka in ka haɗu da wani karkatacce aikin hajji, kakka yi ɗarɗar wajen ka nuna masa abin da yake karkata ce, ka nuna masa ga hanya ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo kanta. Wannan ba matsala don an samu wannan. Malamai sun ittifaki akan wannan, baya daga cikin abin da aka hana. Ana cewa Zamakhshari lokacin da ya gama littafinsa Al-Kashaf, tafsirinsa Al-Kashaf, aka cewa ya zo ya aje shi a nan daidai Ka'aba. An san cewa malamai suna zuwa daga ko'ina a duniya su yi hajji. To shine yake cewa ga shi wanda yake ganin akwai wani abin da bai yarda da shi ba a cikin tafsirin, ya zo mu buga, ya zo gani ya ja da ni a kai. To shine wai sai wani malami ya ce da shi, wace irin fassara kai wa faɗar Allah wala jidala fil hajj? Wai sai kawai yayi gum, yayi shiru. To shine Ibnu Ashur yake cewa in har hikayar ta inganta, wataƙila Zamakhshari ya yi shiru ne domin ya ga wannan mutum baya iya ma bambance jidalin da aka hana da wanda ba a hana ba, za ka yi zai bata wa kansa lokaci har su yi ta bugawa. To wannan shine. Amma Ibnu abin nan a Zamakhshari a cikin tafsirinsa ya ka tafsirin farko wanda ya kawo shine wanda ake magana a kansa, wanda ya fi shahara shine an hana jayayya. Sannan kuma daga baya sai ya kawo a tafsiri na biyu, shine tafsirin cewa a jahiliya ga yadda suke yi, Alkur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayanin abubuwan da ya kamata a yi aikin hajji, daga nan jayayya ta zo ƙarshe. Akwai hikimar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya keɓance haramta waɗannan abubuwa, tare da cewa daga cikin abubuwan da aka haramta kamar alfusuk. Alfusuk ba aikin hajji kawai aka haramta maka kai saɓan Allah ba. Kowane lokaci kake a rayuwarka ta musulmi wajibi ne ka guji saɓan Allah. To amma anan sai aka ware a aikin hajji, sai aka yi magana a kansa bi khususihi, aka ce wala fusuqa wala jidala fil hajj. To akwai wata hikima da take cikin wannan, wanda ana ɗaga mun hannu cewa lokaci yayi, za mu tsaya anan insha Allah sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.